Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko zan dan ja hankali kan wata magana da na jiya dangane da wani taimako na ƙarasa ginin wani masallaci da ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Jamilu Gwamna, ya bayar. Jiya ne magana na yaba masa kan abin da ya yi. To, abin da ya ji hankali na, zan ɗan ƙara yin jan hankali akan maganar. Akwai wani wanda yake goyon bayan takarar Pantami, kuma malami ne sananne ne a wannan social media ɗin. Ya tafi page ɗina, ko in ce ya je comment section ɗina, ya je yana rubuta min maganganu marasa daɗi. Na san wani zai ce min ya rubuta, ya kamata ne haƙuri. Tsakani da Allah ba zan iya ba. Na farko kenan. Na biyu, ɗan takararsa shi yake tallatawa a majalisin da yake karatu, ɗan takararsa yake tallatawa a mumbarinsa na Juma'a, shi wannan wanda ya zo ɗin nan kuma malami ne. Ban taɓa zuwa comment section ko liking ban taɓa yi masa ba. Ba ruwana da shi, fahimtarsa ce, gani zai iya. Amma akan me ni na zo ne magana akan nawa zai shigo comment section ɗina, zai shigo page ɗina, ya zo ya rubuta mu maganganu? To, wannan malamin da ya zo ya yi wannan rubutun ya sani ina ba shi concrete warning, duniya ta ji, shi ma ya ji. Wallahi in ka ƙara zuwa page ɗina ka rubuta mun wata magana dangane da magana na yi magana kan ba wai Jamilu, Dr. Jamilu Gwamna ba kaɗai, kowaye, na rantse da Allah in wannan mutumin ya ƙara zuwa ya rubuta mun wata magana, wallahi sai na kafe ka na yi wasan kura da kai. Kar ka ce ban gaya maka ba, domin babu yadda za a yi kuma da mutane ba su san abin da suke ba, kuma da mutane ku ne masu wayo, ku ne masu dabara, ko kuka san abin da kuke. A lokacin da har a mumbarin Juma'a kuna tallata ɗan takarar ku, shi ya halatta. Idan kuma bai halatta a yi maganar wani ɗan siyasa a majalis na karatuttuka ba, ku ya aka yi kuke yi? Kun shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun kenan. Kun shiga cikin waɗanda Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kun shiga cikin irin waɗannan kenan. Kun shiga cikin afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ila ashaddil azab, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Yanzu kun shiga cikin waɗancan waɗanda za su yi imani da wani ɓangare na littafi na cewa zancen ɗan takara a masallaci ba kyau, amma ku kuma ku dinga yi. Kun yi imani da wani ɓangare na littafi kenan, kun kafirce wani ɓangare. Saboda haka to ina gaya maka, kada ka sake zuwa ka shigo cikin comment section ɗina ka rubuta mun wata magana. Kuma kai in ba baka da manufa ba, ɗan takarar da kake karewa, idan a misali ku kaddara na yabi Dr. Jamilu Gwamna saboda yayi aikin masallaci ko yayi ciyar da matasa gaba da sauran wasu abubuwa, kaddara haka ne. Yanzu kai da ka zo kana yabon shi ɗan takarar ka na PDP, kafin kai shi ɗan takarar taka, wani irin yabo ne a bainar jama'a baiwa Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe na yanzu ba? Ya ce mutumin kirki ne shi, ya ce Alhaji Inuwa Yahaya ya ciyar da jihar Gombe gaba. Duk abin da ya kamata a faɗa na a nuna wa duniya mutum mutumin kirki ne, ɗan takararka na PDP ya faɗa kan Alhaji Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe na yanzu. Amma ashe faɗa yake yi saboda yana sa rai da za a bashi takara ta gwamna. Ran da aka hana shi, lokacin ne aka gane ashe wancan yabon da ya yi da fuska biyu ya yi shi. Ko dai ya zama ya yabi gwamnatin Gombe a wancan lokacin kan abin da bata yi ba, an kwayi abun kunya a ce malami ya irin wancan yabon amma kuma ya san ƙarya yake yi, ko kuma ya zama yabon da malam yayi gaskiya ya faɗa kan gwamnatin Gombe da gwamnan Gombe, kuma haka muke sa rai. Dan malam ba zai taɓa yadda da magoya bayan malam su yadda cewa mu ce malam yayi ƙarya a wancan lokacin ba.
Wallahi a fahimtar mu, malam gaskiya ya faɗa da ya yabi gwamnatin Gombe kuma ya ce ta yi ƙoƙari. Malam ne ya fara yabanta, malam ne ya ce ta yi daidai. To ta yaya a yau dan mun zo mun maimaita, dan mun ce sun yi abin arziki, Allah ya saka musu da alkhairi, bayan dan takarar ka ya fara wannan yaban? Okay, ku kun halatta yin campaign, kun haramta yi wani ba shi ba. To saboda haka waɗannan abubuwan da kuke abubuwa ne waɗanda abubuwa ne na abun kunya. Kamar yadda kuke jin cewa halas ne ku yabi naku dan ya kai gaci, to mu ma duk wanda muke yi wallahi halas ne mu yabe shi. In kun ji a ranku yin naku addini ne, in kun ji a ranku haka, wallahi mu ma muna jin a ranmu yin namu addini ne, ƙarƙashin qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mu ma muna jin haka, mu ma muna jin cewa duk abin da za mu yi addini ne. In kuma kuna jin haka, mu ma a haka muke ƙarƙashin wannan ayar da na kawo. Kuma kai a matsayinka na malami ka santa. Sannan a lokacin da, kamar yadda na faɗa, naka ya gama yabon waɗanda suka yi abin alkhairi da ce sun yi daidai, ya gama yabon su a da dan buƙatar sa bata biya ba, ya zo ya nuna cewa baya tare da su daga baya. Kuma abin da nake so in ja hankalin duk ku irin waɗannan, da kai da ire-irenka, da masu cewa Gombe ta malance, duk waɗanda suke cewa Gombe ta malance, yan wallahi ci da wannan ci da addini ne. Mun faɗa muku Gombe ta malance, faɗin haka ci da addini ne. Ba ku koyi da magabata ba, kun saba wa magabata na ƙwarai. Waɗanda magabata na ƙwarai, dan kar a ce sun yi ci da addini, suna taka tsantsan. A cikinsu akwai wanda ko kasuwa zai yi aike, baya aiken yaro da irin buhun da aka san yana zuwa cefane da shi, kar a kyauta mar, domin in shi ya zai siya da kansa, ko tafin hannu baya yadda ƙara masa cikin abin da ya je siya. Amma ku a yau kun manta da wancan. Me bayani in ya ga damar yin bayani sai ya ce wataƙila da gangan da abin da aka faɗa tun daga cikin Ahalari da gangan kun ƙi fahimta. Maganar ci da addini da aka cikin Ahalari, da gangan kuka ƙi fahimtar ta saboda san ranku. A lokacin da magabata suke taka tsantsan wajen hatta buhu da aka san su da shi, ba sa yadda su aiki yaro ya siyo musu kaya kasuwa, a lokacin ko kuke fitowa ku ce Gombe ta malance dan ku ci da addini. Dan in kun ce ta malance, duk mai son malamai sai ya ce to tunda an ce malam, bari an dangwala mai ƙuri'a. Ya ku mutanen Gombe, wannan sako ne na musamman gare ku, domin ku mutane ne masu fahimta, mutane ne waɗanda kuka san ya kamata, mutane ne wanda babu wanda ya isa ya ruɗe ku, domin ku yan Gombe kun san mutum, kuma kun san mutum mutumi. Ko shakka babu, babu wanda zai zo da wata magana. Shi yasa ma akwai wata magana wanda wani bawan Allah ya yi burge ni. Duru ɗin da ake a wajen Gombe, wallahi yan Gombe tsaf suke jira suke ranar da za su kaɗa ƙuri'a su kaɗa wa wanda zai riƙe su ya mutunta su. Ba wai kai ne zaka zo ka ga yan Gombe wanda za su zaɓa ba. A'a, su sun san wanda ya dace su zaɓa, sun san wanda yake mutunta manyansu da sarakunansu da ƙananunsu. Saje su zaɓi wanda ba wai kai talaka ba, babban mutum ma a Gombe in yana son ya gan shi a yanzu, in ba da yana neman takara ba, na rantse da Allah zai yayi da gaske. Ba mu muka faɗa ba, wannan ba faɗar mu bace. Ku waɗanda kuke tare da shi, ku kun san haka ne, kuma ku a cikin ku akwai waɗanda su suka faɗa. Sannan a ƙarshe, bayan faɗin wannan abin ci da addini ne kamar yadda na faɗa, to abin da zai baka mamaki, wannan jam'iyyar da shi wannan ɗan takarar taku yake kai, wanda a kai ne kai kake zuwa kana rubuta mun wasu maganganu marasa amfani, wannan layin da ka ɗauko fa, wannan jam'iyyar taku jam'iyya ce wadda jagoranta Wike ne, Wike ɗan Biyafara, Wike ɗan Rivers. Ba wai maganan addini yanzu nake yi ba, Wike musulmi ne ko ba musulmi, a'a. Idan ɗan takarar PDP ya kafa ya ci mulki a jihar Gombe a matsayinsa na gwamna, to 'yan Gombe ku sani, wanda zai dinga juya wannan gwamnan naku shine Wike. Wike kuma a Rivers yake. Daga Rivers za a dinga control, bakin ruwa kenan. Daga nan za a dinga control ɗin gwamnan ku, domin gwamnan ku PDP yake ƙarƙashin PDP ta hannun ta ƙarƙashin Wike. Saboda haka gwamnan ku wannan kai ɗan takarar gwamnan ku nan ya nufa. Ranar da aka ce tsautsayi ya sa kun zaɓe shi, to kun san wanda, kun san waye, kun san jihar ku na hannun wa? Jihar ku na hannun Wike, ministan Abuja na yanzu. Wannan shi yasa muna ankarar da ku da wannan. Muke fatan Shi wannan, ko in ce nake fatan shi wannan mutumin da ya zo wancan yake mun wannan rubutun, na ja kunnen ka, kada ka sake shigowa kai mun. Idan ka sake shigowa kai mun, zan zo in bayani ba irin wannan ba. Na faɗa maka kuma wallahi sai na kafe ka sannan in yi bayani. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa ka ɗauko tallan turmi. Ka san tallan turmi? Bari an gaya maka, ka siyar kaya baka siyar ba kaya. Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ya bamu sa'a.